Sadiya kenan. Irin wannan kallo haka kamar ba za mu sake haɗuwa ba?
Alhaji, a irin san da nake maka duk duniyan nan sai na ga idan muka rabu kamar ba za mu sake haɗuwa ba.
Wato ke ziga ki tayi yawa, in kina ziga mutum har sai ya manta ma waye shi.
To ai ka sani duk duniyan nan babu wadda nake so fiye da kai.
Wannan dalili shi yasa nake shagwaba ki fiye da kowa, domin babu wanda nake shagwabawa irin ki, ba don kuma saboda tsananin so da ƙauna da yake tsakaninmu.
Alhaji kenan, in na biye ta kai sai mu kwana mu wuni ba mu gama hiran nan ba, ni dai yanzu bari in tafi.
A da wuri haka?
To ai Alhaji, na ga in na biye ta kai sai mu wuni mu kwana ba mu gama hiran nan ba.
To ai ko ni ban gaji da ganin ki ba. Kin ga ko babu yana zai in baki ki tafi, dole sai na raka ki kuma rakiyar har cikin gida.
Da kanka?
Sosai kuwa. Amma fa in an bani dama.
To shikenan ba komai, za mu iya tafiya.
Mu je?
Mu je ba wani.
Yar kuna mako rukunta na san zai ji jiki. Ga uwa da ɗiya mugun hali shi suka zara. Dan farin samari suka sa gaba sai kujera.
Woman Corporal, wai me yake jira ne har yanzu baki fito da su ba?
Huta mu tafi. Ku fita.
A'a, lafiya me yake faruwa? Me yake faruwa? Me haka?
Wannan dai magana ce wacce kika sani ta kuɗi.
To shine za a zo mana hadda 'yan sanda cikin gida, to ni ba inda za a je min da kakata, ba za ku wuce da ita ba, ku kuka sani, ku kama hanya ku tafi can ku karata.
Ba abin da zai hana ba mu tafi da ita ba. Ke ma in kika yi wasa za mu haɗa, kin fi ƙarfin hukuma ne?
Ban fi ƙarfin hukuma ba, amma kuma ita wannan da kuka kallanta a gabanta da kuka zo da ita, ai ita ce ta sanadiyar kuɗin ko, kuma ita ta ci kuɗi ba mu ba.
Da na kawo mata cikin gidan nan, ai ban ce ku hayance ta ba. Kun hayance ta kun karɓi kuɗi bana nan. Ni kuma yanzu mata ta matsa min lamba. Tun da kwa ta matsa min lamba ni ma dole in matsa muku a fito da kuɗi.
Allah kinga bari Sadiya. Officer.
Alhaji.
Da Allah me yake faruwa?
Bashin da ta ci ne na 50,000.
Ita gogo wannan take binta kuɗi 50,000?
Kwarai da gaske.
50,000 ne kuɗin ko?
A'a Alhaji, su daina ma faɗa da babban murya, ni fa ba za a saka asara ba a lokacin nan da muke ciki gaskiya.
A'a.
Ku je ku kuka sani ku kama hanya ku tafi mu ba
Ke Sadiya.
Ke dakata, tunda kin zo da haka za mu tarkata su ɗin mu yi gaba da su.
Officer, da Allah rabu da ita mace ce haba. Gogo. Ke Sadiya, akan a fitar da gogo daga cikin masifa shi nake cewa asara? To ni gogo ko 200,000 ta ci, mutukar ina da ita ba zan bari ta motsa nan da nan ba.
Ai yau zaka duba Alhaji, ai su suka ci kuɗi mu za a sa asara.
To kuma yau an gaya miki ita yau din an gaya miki akan kowa take? Mu duk wannan dukan da ake ina gaya miki mu Allah ya cece mu. Kuma muna fatan wanda ma suke ciki Allah ya cire su daga cikin wannan halin da ake ciki na babu. Mu tsakaninmu da babu mun yi hannun riga da ita. Ofisa, Allah ka yi haƙuri ba sai an je ko ina ba. Dattijuwan nan tamu ce. In aka tafi da ita mu an ci zarafinmu an ci mutuncinmu. Ku batta dan Allah ga mota ta can inda na yi fakin. Akwai kuɗi in dai 50,000 ne zan ɗauka zan baku.
Yanzu kana da tabbacin muka je mota za a samu kuɗi?
Ai idan ba ni da su ba zan ce mu je in bayar ba. Agogo 50,000 ne?
50,000 ne.
Zan ba su 50,000. To magana ta wuce.
To shikenan.
Yawwa.
Shikenan.
To aje amma mu kara ƙara zuwa mana gida ba ma so kar ki ƙara zuwa mana gidan mu.
Idan ka ja mu muka ta gudu kai za mu tafi da kai.
Da ofisa mu je.
Ku je kar ki ƙara zuwa mana gida mu dai ba ma so.
Sai ku yi hankali da kanku daina janyo abin da za
Kar ki ƙara zuwa mana gida ba ma so.
Ina ma gudan yake bare romansa ina gidan yake?
Yanzu mu dai ki je ki amma kar ki ƙara zuwa mana gida.
Ina gidan yake?
Sai a yi hankali saboda gaba.
Wai kan ƙara zuwa masa gida.
Kar ki ƙara zuwa mana gida ku wuce ku tafi. Aka ƙyale ta kar ta ƙara zuwa mana gida yanzu asarar 50,000. 50 fa aka ce.
Kinga. Ya saki rinka cewa kar ta kuma zuwa gida. Ba gurin ki take zuwa ba guri na take zuwa.
Hajiya saboda ya yarda da mu ne shi yasa na ce kar ta ƙara zuwa mana gida yau ɗawisu za mu ci.
Allah ya miki albarka. Mu je.